Kebi. Kebi. Kebi.
Ina jin ka mana, ina jin ka. Ina jin ka.
Haba Kebi. Bai kamata a ce abin da ya riga ya wuce ba. Yarinyar nan tun da ta tafi ta tafi. Ka cire ta a ranka, a ranka. Haba Kebi.
Ban gane cire ta a raina ba. Haba Haidar. Gaskiya ba kai mun adalci ba. Hada kai, hada kai. Wallahi ba kai mun adalci. Ya za ka ce? Ya za ka ce rabu da ita? Ka san yarinyar nan ita ce zuciyata ba ta saba da kowa ba sai ita. Zuciyata ba ta taɓa son kowa ba sai ita. Ita ce rayuwata. Ita ce komai ni. Ban taɓa son wata ƴa mace a raina ba sai ita. Maganar ta ne kawai yake sa ni ji daɗi. Ganin murmushinta ne kawai yake sa raina ya yi fari. Gaskiya ni ba kai mun adalci ba. Dan ta tafi sai ka ce in ƙyale ta.
Ka yi haƙuri abokina, ka yi haƙuri. Ban san haka kake jin zafin ciwon masoyiyar nan taka ba. Ka yi haƙuri.
Ya za ka ce in rabu da ita? Wallahi ni ba kai mun adalci ba. Ka san irin son da nake wa yarinyar nan. Ka san irin son da nake mata. Dan ta yi aure. Ai cewa ne ni ma auren ta zan yi. Me yasa za ta yi mun haka? Ai bai kamata ta yi mun haka ba. Kuma kai ka fi kowa sanin irin son da nake mata.
Na sani, na sani, na sani. To tun da ta yi aure ka ƙyale mana. Ba rabonka ba ne, in rabonka ne ko da ta yi aure za ta fito ka ɗauke ta.
Wallahi Haidar, zuciya ta fashewa za ta yi. Wallahi wani ƙuna.
Soyayya kenan. Tun da ta yi aure bawan Allah nan ya shiga tashin hankali da jalala a rayuwarsa. Ka gan shi gaba ɗaya duk ya nemi ya lalace. To, Kebi sai a sa dangana. Ni dai na tafi. Da Allah da yamma zan same ka a gida. To zan zo.